Rariya, rariya.
Matar aure.
Sunan shi Habib, yallaɓai. Asalinsa ɗan Kano ne, amma a nan ya makaranta har zuwa HND shi. Amma iyayen shi biyu dukkansu suna nan a raye kuma suna zaune a Kano. Bai taɓa yin aikin gwamnati ba, sai dai ya yi aiki a kamfanonuwa da dama, inda a ɗan tsakanin nan ya rasa aikin shi na ƙarshe a kamfanin taki. An ce sun rage ma'aikata ne, shi ne dalilin da ya sa abin ya ritsa da shi shi ma. Habib ya auri matar shi a shekara ta 2009. Suna da ɗa guda ɗaya, sunan shi Muhsin, ɗan kimanin shekara 9. Yallaɓai, Habib yana matuƙar ƙaunar matarsa.
Saurara. Bana buƙatar wannan a duk irin tsarin abubuwan da na ce ka binciko mun. Bana buƙatar wannan ɓangaren. Zancen soyayyarsa da matarsa, bana buƙatar wannan ɓangaren.
Afwan, yallaɓai. Da Habib ya rasa aikin shi, sun ɗan shiga matsin rayuwa da iyalin shi, wanda hakan ya sa ya sai da motar shi. Bayan kuɗin sun ƙare, sai ya sai da gidan shi, wanda yanzu haka suna zaune ne a wani gida da ya kama masa haya.
To amma duk waɗannan abubuwan da suka faru, kusan zan iya cewa na karayar arziki, babu wani labari da ya zo cewa an samu rashin jituwa tsakaninsa shi da matarsa Farida?
Gaskiya in dai ba wanda ya tattara bayanan ba ne ya ɓoye min wani abu, ba su taɓa samun saɓani tsakanin shi da matar shi ba.
Na fahimta.
Sai dai yanzu Habib ya koma kasuwa, inda ya samu shago a Plaza.
Plazar waye?
A Plazar Alhaji Ramadan.
Ina jin dai babu wani abu da ya saura wanda baka faɗa min ba.
A'a, akwai abin da ban gaya maka ba, yallaɓai. Abubuwan dai da kace ba ka son ji ne, irin yadda suke zaune da iyalin shi da irin soyayyar da suke yi.
Na gane. Yanzu za ka yi tafiya. Idan buƙatar wani abu ya sake tasowa, zan neme ka.
To shikenan, yallaɓai.
Aikinka ya kyau, Sadiq. Sannan za ka ji alert mai nauyi zuwa anjima.
To na gode, yallaɓai.
Masha Allah.
Na gode. A tashi lafiya.
Hello, Alhaji Ramadan.
Na yi magana da Daddy. Kwanan nan zai sai mana mota sabuwa. Saboda haka sai ka yi haƙuri.
Mummy, kowa a makaranta tsokana ta yake cewa sayowa suke babana bayi da mota.
And so what? Mu ma kwanan nan za mu yi sabon mota. A big one.
Are you sure, Mom?
Yeah, of course I'm serious. Hmm? Now, be a good boy. Hmm? Insha Allah, mu ma za mu yi namu. Za su daina maka dariya. That is my boy. Now, turn around. I'm sure Daddy yana can yana jiran ka. Hmm?
Bye.
Where is my hug? Let's go. I promise you, everything is gonna be all right. Yeah? Our little secret.
A'a. Kin ci samu dai kin lallashi oga za shi makaranta ko?
Ah, da ƙyar fa. Na ga mishi Daddy zai sai mana new car, right?
Kwarai da gaske. Zan sai mana babban mota kaji, Muhsin, kar ka damu. Za ka cruising a ciki kai wasan ka yadda kake so. Hmm? Kai karatu dai sosai.
Hurry up, you're getting late.
Yawa. A ni ina ganin idan na ajiye shi a makaranta zan wuce shago.
Okay. Ni ma ina son zan je wurin Jamila. Mu je wurin kayan da na gaya maka ba.
Haka ne ba ƙwarai da gaske. To, amma anyway sai dai mu yi waya wataƙila na riga ki dawowa. Ko?
Ranka ya daɗe. Dan Allah ka aban min yaro ya dawo makaranta shi kaɗai.
Farida kenan insha Allah haka ba ta sake faruwa ba. Wancan ma matsala aka samu. Hmm? My boy. Eh, mu tafi?
Bye. Kula da tarbiyya abu ne da yake da matuƙar mahimmanci. Idan muka kula da tarbiyyarmu da ta 'ya'yanmu, to tabbas za mu zama abin alfahari a duniya. Yana da kyau mu kula da kyawawan al'adunmu, domin ita al'ada ita ce hatimin kowace ƙabila. Duk abin da muka aikata, ko mai kyau ko mara kyau, da shi za a riƙa kallon ƙabilarmu.
Salamu alaikum. Barkan ku da. Wa alaikum salam. Chris, na gajiya. Ta lafiya ma.
Lafiya ƙalau Alhaji Habibu.
Ya harkoki? Ya na ga mutane haka a tsatsaye.
Ba ka san me yake faruwa ba ne?
Ai zuwa na kenan ban sani ba.
To Alhaji Ramadan ne ya ce kowa ya kwashi kayan shi a fitar mishi daga plaza a kulle mai plazarsa.
To saboda mai garin ya me faru?
To haka dai ya ce a maida ma kowa kuɗin shi, kowa ya kwashi kayan shi a bar mai plazarsa.
Inna lillahi.
Abun fa sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To da mun gurin na Alhaji Ramadan ne?
Nashi ne mana. Ai tasa ce. Wallahi ka dai ji abin da ya faru. To shi yasa ka gan mu nan duk a tsatsaye.
Salam, barka ne. To, ashe kuma abu ya faru ashe.
Wallahi mun zo kawai ake cewa kowa ya tsaya, me yake faruwa sai ake ce mana ai mai gurin ya ce kowa za a dawo mai da ragowar kuɗin shi.
Za a rufe kawai a dawo.
Eh, kawai za a rufe. Muka ce to menene yake faruwa ba sanarwa ba komai. Kawai iya abin da aka gaya mana kenan. Kowa za a dawo mai da ragowar kuɗin shi.
Inna lillahi. Impossible. Ha. No, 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 no. No. Hello, Habib. Yanzu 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 nan na gama kallon abu da ya faru a social media. Yes. Kana ina ne? Okay, to dan Allah ya kamata mu haɗu.
Alhaji Ramadan, na gode. Na samu labarin an yi mana alfarma an tashi mutanen da suke sana'a a plaza ka ta kasuwa.
Dr. Najib, me za ka roƙa a wajena in kasa yi maka? Ai ko abin da ya fi haka ka roƙa, ai za a yi ma.
Na sani, na sani.
Doktor, kamar ku, ai kun fi ƙarfin komai a wajenmu. Don ko waɗansu suka zo suka yi ƙarya da ku, suka ce a yi musu alfarma, ai za mu yi musu. Balle ma ku da kanku.
Gaskiya ne. Na gode sosai.
Ba komai.
Na gode, na gode. Allah ya bar zumunci.
Ba komai. Amin, amin.
Allah ya bar zumunci.
A'a, Musin.
Daddy, me yasa ka makara baka zo ka ɗauke ni da wuri ba?
Wallahi abubuwa ne, plazan mu ce aka rufe, to kuma muna ta ƙoƙari a kai nan a kawo nan, ana ƙoƙarin buɗewa har yamma ta yi. Na sha'afa shaf na makara.
Daddy, shi yasa an cika sani a makarantar da yake kusa da gida.
Musin kenan. Wannan makarantar da ka gani na riga na biya kuɗin ka tun daga lokacin da zaka ƙarasa har ka gama. Komai na biya. Ka yi haƙuri yanzu in ka gama a hankali sai mu ga me za a yi. Ko ka ci gaba kai dai ka dage ka yi ƙoƙari mu ga me za a yi. Haji?
Da ai har zan shiga cigiya. Ina kuka shiga ba ku dawo da wuri ba?
Ai ke dai ki bari kawai. Abu ne daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Na manta da ɗana a makaranta. An tafi ana ta rigingimu. Shagunan mu gabaki ɗaya sai fita muka ga an rarrafe su, an buga musu, an zo an ce kowa ya tashi gabaki ɗaya. Ji nake kin samu labari.
Eh, na samu labari amma ban ɗauka har da ku ba ai.
Gaba ɗaya ai ba wanda yake da shago a gurin nan da wannan abun bai shafe shi ba. To mun tsaya muna ta kaya kaya ana ta abun nan shaf na tuna ce kai na ba yaro makaranta na ruga. Kai.
To yanzu ya za mu yi, me za ka yi kenan?
Shine ni kaina gabaki ɗaya ma kaina tunani na ma ya kulle, Farida. Na rasa ma me zai a irin wannan yanayin ne yanda dai suka kuma alamu su ya nuna ma babu rana ma balle su buɗe. In mutum ba zuciyarsa ya kai nesa ba, ɗan jarin da yake hannunka sai ka cinye. Shine babban tashin hankalin. Domin ba ka da abin da za ka yi dole ka ci uwa kuɗi. Mutane ba imani.
Allah zai kawo yadda za a yi.
Insha Allah. Ba tunani ba imani, azzalumai.
Are you well?
Haba.
Are you sure?
Matar aure, matar aure, matar aure, matar aure, matar aure.
To yanzu ya za ku yi kenan?
Ai babu wata dabara ba fa. Ba wani mataki da yake a ƙasa da za a ce yau gashi masu shagunan nan shi suke jibirin su su amfani da shi. In fact ma wasu tuni ma sun fara kwashe kayayyakinsu daga shago. Ni kaina gobe nake tunanin cewa in san yadda zan kwashe nawa.
Ha'a, to amma wannan ai ba daidai ba ne a ce an tashi mutane daga inda suke kasuwancinsu ba tare da ma an ba su lokaci sun je sun nemi wani wurin ba.
To, yanzu Allah ne kaɗai ya san mutane nawa ne yanzu jarinsu ma zai salwanta. Don wani shikenan gaba ɗaya an gama karya shi, shikenan ya rasa abin da zai jalabta.
Hai, amma gaskiya an zalunce ku.
Sun cuci kansu. Su suka zalunci kansu. Don kansu.
Ka san menene? Ban san dalilin da ya sa masu kuɗinmu ba kwata-kwata ba su damu da halin da 'yan uwanmu suke shiga ciki ba.
Ai Nasir, idan Allah ya yo ka a wannan ƙasa, ka haɗu da irin mutanen da suke da ɗan abin hannunsu attajiran nan, to sai dai ka yi haƙuri.
Gaskiya.
Mafi yawanci wasu daga cikinsu ba su tausayin na ƙasa da talaka. Ƙoƙari suke duk hanyar da za su bi su ga sun ruguza ka. Ai su ba sa so ka ɓulle, ka bi hanya ka ɓulle? Ah, ina.
To.
Ni kaina ka gani nan yanzu tunanin yadda zan da nawa kayan nake. Tunanin yadda zan da nawa kayan yake ma, saboda in ba haka ba wasu za su lalace. Ka san kayan provision yadda suke.
Na sani, na sani.
Ko ba haka ba? To kawai sai dai a yi ƙoƙari Allah ya dafa ma ya kawo mana mafita kawai.
To, haka Allah ya ƙaddara.
Wanda imana laifi Alayhi Ramalan ne, shi muke nuna shi ya cuce mu.
Kana da batirin wannan wayar kuna siyarwa?
Kai, batir? Ai nan ba ma sai da batir ɗin waya, caji kawai muke yi.
Ke? Najuwa? Kin san kwana na nake neman ki?
To me?
Baroniya banza, kin shiga ɗaki na kin sace min waya na?
Ni ban ɗaukan maka waya ba, malam.
Wallahi zai miki tsinannen duka in baki fitar min da wayana ko ki ban kuɗin wayana a nan ba. Ba kya masa daga nan wurin sai kin ban wayana ko kuɗin wayana.
Ni ban ɗaukan maka waya ba.
Ke barauniya, sai kin fitar min da wayana.
Sai in ga ta yadda wayanka zai fito tunda na ɗauka ne.
Kalla kun ga, dan Allah nan gurin ba gurin faɗa ba ne, gurin sana'a ne, dan Allah ku tafi ku bani.
Kai malam, ka gafara ka bani hanya, ka san abin da ta yi min ne? Ki fitar min da wayana.
Malam, me yake faruwa ne?
A'a, ita ne ai, baroniya ne ta sata min waya a ɗaki.
Najuwa, da gaske kin satan masa waya a ɗaki?
Ba, ba.
Ai ba za ta yi magana ba saboda ta ɗauka wayan.
Eh, an ɗauka ɗin. An ɗauka sai me?
Ke ya isa da Allah da Najuwa. Malam, nawa ne wayan naka?
20,000 ne wayan.
20,000? Wanda bata fi 3,000 ba amma kai ka ma fi ni sata wallahi.
Dalla ya isa da Allah. Ka yi haƙuri, zan biya ka wayan.
To ba komai.
Gaskiya na ji kunya Najuwa. Wallahi na ji kunyan ganin ki a haka. Ban san me yasa kika mai da kanki kika mai da rayuwarki haka ba.
Ka sani mana. Ka sani mana. Tunda Shamsiya ta gore ni a gurin aiki ya shafa rayuwata.
Kar ki ma Shamsiya ƙarya. Tun kafin Shamsiya ta kore ki a High FM muke miki faɗa akan shaye-shaye amma kika ƙi ki daina.
Amma ka dai san a wancan lokacin bana sata ko saboda ina da aikin yi, na dogara da aikina.
Wannan ba uzuri ba ne. Wannan ba uzuri ba ne. Rayuwarki rayuwarki ce. Bai kamata dan an miki laifi ki wuce akan rayuwarki ba ki mai da rayuwarki haka.
Baka cikin wanda ya shafa, shi yasa ba za ka gane ba.
Menene ba zan gane ba? Babu abin da ba zan gane ba. Ni ne mutum na farko da na fara lura da irin halin da yake ciki. Ba irin faɗin da ban miki ba dan ki canza amma kika ƙi. Yanzu duba wa zai ganki haka cikin yi karatu.
Na ji. Zan yi ƙoƙari in sauya.
Da dai ya fi miki. Yanzu ga wayannan kuɗin da suka rage sai ki je ki kashe, amma dan Allah ko ba za ki koma ko ba za ki daina koma ba, dan Allah na ki daina sata.
Zan yi ƙoƙari in gani idan hakan zai yiwu.
Barka da aiki. Wala Habib.
Barka dai.
Barka dai.
Alhamdulillah.
An zo.
Wallahi.
A yi haƙuri, a hidimar jama'a muke ta yi shine muka ɗan daɗe ba mu zo ba.
Gaskiya ne.
Na san ba za ka damu ba.
Ba komai. Ai na ga supply suna fita.
Yawwa, da Allah. Eh, customers sun zo.
Gaskiya.
Ana ta wannan ko in ce diloli, ka san muna ta fama da su.
Haka ne, haka ne.
To me ke tafa da ke, lafiya ko?
A lafiya ƙalau.
To, alhamdulillah.
Daman maganar kayana ne.
Na'am.
Na kawo. Tunda ka san maganar plaza nan har yanzu ba mu samu an daidaita kuma ko an koma ba.
Gaskiya ne.
Kuma ka san yanayin kaya irin namu saboda expiry ko kuma makamanta haka shine nake so in kawo maka ko da kana da buƙata.
Na gane.
Sai a siya.
To, Habib, ba dai za a tsananta a yi mana tsada ba ko?
A'a, wannan ai ba wani abu, za mu daidaita, ai ba abin da zai gagara.
Na'am.
Amma mu kuma kar a ƙoƙarin hakan ya Alhaji a duba ni kuma a kwarfe min ƙafafu.
Kai, Habib kenan. To ba damuwa.
To.
Ina ganin ku je sai a irga.
To shikenan.
Sai mu ga yadda za a yi.
Na samu ɗan Ladi kenan.
Eh, same shi.
To shikenan.
Sai a irga.
To bari mu je. Na gode Alhaji.
Insha Allah. Ba damuwa, ba damuwa.
Na gode.
Allah huta gajiya.
Bari in same shi.
Sai na ji ka.
Yawwa.
Yawwa. Sannun ku dai.